Ina maza da mata, muna kira ku zanzo. Ina maza da mata, ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata. A rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Anti Baby. Tare da mai taimaka min Hajja Badi'a Abubakar. Hajja Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Ya Allah, ka sanya wannan rana ta zamo waraka ga dukkan mara lafiya, waraka ga dukkan mai wadata da damuwa, waraka ga dukkan wata mai wata damuwa, kafara ga dukkan mai zunubi, rahama ga dukkan mamaci, arziki ga dukkan mumini, muminai, wadata ga dukkan musulmai, imani daga dukkan bayinka. Ya Allah, ka sanya mu muna daga cikin salihan bayinka, kai mana sutura duniya da lahira.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Da fatan mun same ku lafiya. Dan uwana mata, ya aka ji da hidimar gida, ya aka ji da hidimar iyali, abokan zama, ya kuma aka ji da haƙurin zama da abokan zaman mu? Da fatan muna nan muna ci gaba da haƙuri, ana ta haƙuri, ana ta haƙuri. Kamar yadda muke yawan gaya muku, haƙuri jigo ne na samun nasara a cikin rayuwa. Idan har za a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi addu'a, a miƙa lamura ga Allah, na tabbatar wata ran zai zama tarihi, za ka zama kai ne mai bada haƙuri insha Allah. Da fatan kuma ana ci gaba da abubuwan da muke faɗa, ana ɗaukar su ana yin sa aikace, ba wai sai a ce za a ji shiri ba, bayan an ji kuma shikenan sai a bar shi ya wuce, a ce da abin da aka yi zama maka ta bayan kuna. A haka ana shiri yayi daɗi muna son ji, kuma daga baya sai a zo an manta duka wa'azin da ake. Babban burin mu shine a ji a ɗauka ya amfani da shi. Muna kuma addu'a abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan da mu da ku baki ɗaya. Gurin da muka yi kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Allah ka ji kan yayanmu, ka ji kan kakanninmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka yi mana sutura da'ima, Allah ka rufa mana asiri. Ubangiji Allah ka ɗaukaki wannan gidan rediyo, wannan aiki da suke na ba da lokacinsu, ba biyan su ake ba, ɗaukar nauyi ake ba akan wannan shiri. Ubangiji ya ninka musu ninkin ba ninkin ɗinsa, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya tsare su. Zumunci ba ra'ayi ba ne, wajibi ne. To kuna da ji magana akan zumunci. Ba ra'ayi ba ne, wajibi ne. Shin kana ko kina sada zumunci? Ga hujjoji guda 20 game da zumunci. Na farko, Allah ya yi umarni da a sada zumunci. Suratul Baqara aya ta 36, Suratul Isra'i 26, Suratul Rum 38, Suratul Baqara 210, sannan Suratul Nisa'i 2. Sada zumunta yana ƙara tsawon rai. Bukhari ne ya rawaito shi, Buhari da Muslim. Sada zumunta yana ƙara arziki, shi ma daga Buhari. Sada zumunta yana cikin abubuwan da aka yi umarni da shi tun farkon musulunci bayan tauhidi. Buhari shi ma na 7. Sada zumunta dalili ne na shiga aljanna, shi ma daga Buhari. Da ana faɗar lambobi da wannan ɗin dai, to amma kowa ya san wannan dama. Sada zumunta na daga cikin hadisai sahihi. Sada zumunta haka ne. Sada zumunta yana cikin abubuwan da Allah yake so. Sahihul Taqrib. Sannan sai sada zumunta yana tseratarwa daga azaba. Abu Dauda. Sada zumunta wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa al'ummarsa. Sahihul Taqrib. Sannan na 9, sada zumunta siffar mumini ce. Na 10, sada zumunta yana sawa a karɓi aikin mutum, shi ma daga Sahihul Taqrib din. Na 11, sada zumunta yana cikin siffofi masu hankali, siffofin masu hankali. Na 12, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya dinka zumunta, ya dinga sada zumunta.
Shi ma daga Buhari da Muslim. Sannan na 13, sada zumunta yana kare mutum daga la'antar Allah. Tafsir Ibn Khasir, Suratul Ra'adi. Na 14, yin sadaka ga 'yan uwan zumunta yana jawo lada biyu, na sadaka da na zumunta. Sahihul Sunanil Turmuzi. Na 15, sada zumunta yana ƙara soyayya tsakanin sada zumunta kenan, tsakanin dangi da 'yan uwa. Na 16, sada zumunta yana ƙara haɗin kai tsakanin 'yan uwa. Na 17, wanda baya sada zumunta ba zai shiga aljanna ba. Na 18, Allah ta'ala ya yi wa mahaifa alƙawari zai sadar da wanda ya sadar da ita, zai yanke wanda ya yanke ta, wato mahaifa gurin da aka haife ka kenan. Na 19, mai sada zumunta shine wanda ko ba a zo masa ba shi zai je. Na 20, baya cikin sada zumunta sai wanda ya zo maka kawai zaka je masa. Wato ana nufin ba sai mutum ya maka ba, kai kai zumuncin, Allah zai baka wannan ladan zumuncin. Ya Allah, ka sa mu yi riko da zumunci. Allah, ka ƙara haɗawa ƴan uwa, ka ƙara haɗa kanmu, dukkan wani dangi da wata zuri'a su kasance cikin zumunci. Sai kuma wannan, yau da gobe babban makaranta. Kada ka bari munanan halayenka da yadda kake mu'amala da mutane su sa mutane su dinga yin nadamar saninka a rayuwarka. Ka yi ƙoƙari ka kyautata halayenka, kada mu'amalarka da mutane ta yadda duk ran da suka rasa ka za su yi kewarka kuma su yi nadamar rabuwa da kai a rayuwa. Mafificiyar zuciya ita ce zuciya sassauƙa wacce ba ta rabuwa da gaskiya. Mafificiyar kyauta ita ce addu'ar da wani ya yi maka ba tare da sanin ka ba. Mafificiyar rana ita ce ranar da ta zo ta wuce baka aikata wani zunubi ba. Yawwa, wanda ya ce duniya ita ce mafi muhimmanci a gare shi, to tabbas bakin ciki shi zai yawaye, bakin cikin shi zai waye ta. Kar ka damu da yawan makiya idan har ka kasance akan gaskiya, domin ita gaskiya ba ta da yawan mabiya. Kada ka so rayuwarka da yawan duniya da yawa, kada ka so rayuwarka da yawa, domin duk son ka da ita wata rana sai ka rasa ta. Rayuwa idan babu ƙalubale to babu nasara, idan kuwa akwai ƙalubale to akwai nasara. Haka Allah ya tsara rayuwar. Kada ka yaudar kanka, domin komai daga gare shi yake. Kada ka bauta ma Allah dan ya baka bauta, dan ya baka, ka bauta masa dan ya yarda da kai. Idan ya yarda da kai sai yi ta baka. Ka zama mai yafiya, kada ka zama mai zuciyarka kamar dutse. Yi ƙoƙarin yin murna a duk lokacin da ka samu nasara a rayuwarka. Wannan na taimaka maka wajen ƙirƙirar ɗabi'ar godiya da samun ƙarfin gwiwa. Mafi alkhairi cikinmu shine wanda ya zauna ba cuta ba cutarwa. Kyautatawa ce ka yi zawarcin mutum zuwa ga abin da kaga ya fi masa alkhairi cikin hikima. Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka ka yadda da mu da ku baki ɗaya. Ubangiji Allah, ka gyara mana zukatanmu, ka ci gaba da ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah, mun gode maka. Tunatarwa zuwa ga amarya da amare da sauran dukkanin 'yan matan da za su kasance amare a wannan rana, da kuma dukkan matayen aure da suke ɗakin aure. Da farko ina mai taya ku murna kasancewa cikin ma'aurata, ko kuma mai taya ki murna idan ke amarya ce cikin ma'aurata. Tabbas rayuwa aure rayuwa ce mai cike da falala da nasarori, amma dole sai an yi haƙuri, an sadaukar da rayuwa domin neman yadda Allah. Tabbas rayuwar aure rayuwa ce wacce za ta kai ka ga aljanna idan har kai haƙuri da juriya. Tabbas za ku kasance cikin farin ciki. Ina mai ba ku shawara da ku bi mijinku, ku yi biyayya a gare shi, ku guji dukkan abin da zai ɓata ransa, ku yi ƙoƙari wajen sauke dukkan nauyin da Allah ya ɗora muku. Ina so ku sani Allah shi zai azarta wanda ya so a lokacin da ya so. Ku yi haƙuri da dukkan abin da ya kawo gare ku, kar ku raina komai, kar ku raina ƙoƙarinsa. Ku zama mai tausayi a gare shi, ku zama mai yi ma mijinku addu'a a koda yaushe. Tabbas aljannaki tana ƙarƙashin kafar mijinki. Ya Allah ya ba dukkan ma'aurata da wannan zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba su ikon yin biyayya ga mazajen su, ko kuma mazajen Allah ya ba mu ikon yin, Allah ya ba ku ikon yi mana adalci.
Amin.
To, Hajiya Badi'a, kamar yadda muka yi magana da ke muna tafiya, yau za mu tattauna ne Akan halayen mata. Kwana biyu fa na yo gare ku mata.
Gaskiya ne.
Masu cewa ba ma taɓa mata, to mu muna amfani ga abin da muke ji kuma muke gani ne.
Gaskiya.
Abin da muka ga an fi mana kiraye kiraye aka ko muka fiye jin labarin sa ko yana afkuwa a doron ƙasa, to shi muka fi ɗauka mu bayani a kansa.
Gaskiya ne.
Yanzu matsalan mata masu bin malaman tsibbu da bokaye, abin da ya zama ruwan dare, sai ka nemi imanin mace ka rasa ina ta kai shi, ka rasa me yake damunta saboda kawai rayuwar duniya, saboda miji. Mijin da aka ce idan kika yi bishi, kika yi ladabi, kika yi biyayya, kika kyautata masa, ko ya saba miki Allah zai kalli wannan ya baki aljanna. Babban buri da jigo shine ki yi haƙuri. Ni a gani na, da mace ta kauce hanya ta je ta yi tsafi ko ta yi shirka domin neman miji, wallahi wanda in ta ga ba za ta iya zaman ba, Ta haƙura.
Ta haƙura.
Ta je ta cutar da rayuwarta ko kuma ta cutar da wani. Subhanallahi, har ka ga mace tana cewar ita ta yarda ta kashe mijin ko ta haƙura da shi ko ta nakasa shi, ko kuma ta ce abokiyar zaman ai mata wani abu, ko kuma ta ce kar ai auren matar ba ta son ta shigo gidan, ko kuma ta ce kin gane irin ta ringa ganin ita gwanda mijin ya mutu kowa ma ya rasa.
Ya rasa.
Irin wayannan mataye masu irin wannan, gaskiya ina sanar musu cewar idan ba za su gyara halinsu su daina ba, billahi lazi har su koma ga mahaliccinsu rayuwa ba za ta yi musu kyau ba, kuma rayuwarsu za ta yi muni. Shi komai na duniya a sannu sannu ake bin sa.
Gaskiya ne.
Kuma komai na duniya dan haƙuri da dangana ne. Mace an santa da haƙuri da haƙuri da haƙuri da juriya. Kuma sannan idan kika tsaya kika duba tsam kika kalla, za ki ga cewar Allah ne ya amince a yi. Idan kin taso kin tara a gidanku an yi wa babaki, to ki sani ba babaki kaɗai aka taɓa wa kishiya ba. Idan kuma babaki amarya ce, to ki sani ita ma fa gidan wani ta zo, wasu matan ta tara, ita ma ta zama kishiyar.
Gaskiya.
Ki fara la'akari da gidanku, idan babanki bai taɓa wa babanki kishiya ba, ki duba cikin danginku ki ga wa aka taɓa wa kishiya. Ki duba ki ga da waye da waye. Idan ma babu, ki duba gari ki ga wancan da aka mata kishiya ya take zaune yanzu, me na ta ragu a jikinta. Kishiyoyin da dama mace wallahi in ta riƙe mutuncinta, ta ja ragamarta, ta kula da kanta, ba ta yi sake ta tsinka ajinta da matsayinta ba. Dan akwai kishiyoyin da idan za a musu kishiya sai sun gama haukansa da su ce sun nutsu.
Sosai sosai.
To darajarsu da kimarsu ba ta komawa wurin mijin.
Ta zube.
Ko yaushe kalli zai ringa tuno wata ta gama zaginsa, ta gama ci masa mutunci, ko ba haka ba ne? Ta gama Ta gama aibata shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya za a daraja ki kuma ya kalle ki kin zage shi, kin cin mutunci, kin ma horon yunwa, kin ma wulakanci, tsaki ba sanda zuwa ba a da lafiya, dan turaren wuta da kike yi a gida kin daina, shimfiɗarsa kin daina gyara masa, ruwan wanka kin daina kai masa.
Ta dawo. Babu.
Idan ya zama dole zaki bashi abinci, ki zo ki dangwara ki juya, wata shi zai sa yara su ɗauko cokali, ko kuma in ya matsi ya je kicin ya ɗauka da kansa. Saboda kawai zafin kishi da za a yi miki kishi da hauka, baki san daraja ki da kima ki ta ragewa kike ragewa kike ragewa ba. Ai kima ki da daraja ki ke ragewa.
Haka ne.
Idan kina yin wannan kika rage wa kanki da kima ki daraja, kina yawan yin wannan, to ko da Allah ya ba rabuwa aka zo aka ci gaba da zama, wallahi kimar ki ba za ta dawo ba.
Ƙwarai.
To ba ma wannan ba, zancen tsafi da shirka da yawan bin malamai da yan tsubbu, malaman tsubbu da ake yi. Wani abin idan kuna ji kare ba zai ci ba. Ita wata burinta kawai a mallake mata mijin, a susutar da shi, ta zama idan mijin ya zo ta zama mijin ta ce sai abin da ta ce. Wata kuma sai ta ce a shiga tsakanin aure da zai kai, idan aka ce auren ya zama dole ko ta ga bayan da za ta yi, sai ta ce wai bari ta yi firraƙo inda idan aka zo zai tsane ta ko kuma ya kore ta nan da nan. Wata mata za ta yi a sa wa kishiyar ciwon hauka ko a kashe ta ko a dora mata wata masifa, duk da Allah ne mai yi, amma akwai mushrikai, malaman tsubbu da bokaye, yan tsubbu da suke irin wayannan ayyukan. Kin manta ke ba a auren aka auro ki, kuma kin manta Allah ne halatta a yi, kuma kin manta namiji mijin mace huɗu ne, kuma kin manta cewa kowace mace halinta da irin yanayinta da tarbiyyarta ita ta fitar da ita a gun mijinta. A haɗa ki da mata 100 mana. Idan aka haɗa ki da mata 100 sai ki ce to a zo a gwara. Ki ɗau gabara ki yi ɗamarar cewar a zo a yi, ke dai ta mijinki ke ba ruwanki da wasu mata. Idan kina son ki zauna lafiya za a yi miki kishiya, shikenan ta zo. Ɗan kishi za ka yi, ƴan maganganu za ka gaya mijinka irin na lokaci da nuna ke ma kina son sakin damu da shi. Ɗan kuka za ki iya yi na ɓacin rai ya riga zo, saboda ba matar da take son kishiya.
Babu.
Ki sai kuma ki zo ki istighfari. Ki ɗan yi shi kaɗan na wucin gadi wanda zai ɗan taɓa zuciyar mijin har ya tausaya miki.
Kina yanzu idan kai shi kenan kina dan kuka. Kin je kin tsuguna gabansa, kin je kin dan jingina da gwiwarsa kin tsuguna. Kin je kina me kukan me kike yi fa dan zan yi aure ba wulaƙanta ki zan ba. Haka kace mata nawa na ga an yi musu wannan alƙawarin, daga baya an zo an yi auren sai a zo dan ana yi din wasu mazan. Ai wasu mazan su suke sa matan su ringa irin wa'annan abubuwa. Ni dai wallahi tallahi tsoro na Allah tsoro na to kaza in ya rarrashe ki ya miki rantaran tsaki ce to Allah ubanci giji ya baka ikon yi mana adalci. Allah isa ka in ga canjin ya baka ikon kula da mu. Idan mai imani ne ya san abin da kike, in ne maka fatan alheri ni daga yanzu ma in wata harka za a yi ka ringa sani a ciki. Ne maka alƙawarin ba zan cuce ka ba. Ne maka alƙawarin in gida ɗaya za ku zauna za mu zauna da ita lafiya, in ba gida ɗaya za ku zauna ba ma in Allah ya da ba wani abu daga gare ni. Kuma tana gidanta ina nawa in zumunci ya kama za mu yi. Wallahi tallahi ko da mu ne shi sai ya ji a jikinsa, kuma sai ya tausaya miki, kuma sai ya ƙoƙarin shi ma sai ya yi ɗamara kyautata miki, kuma sai ya yi ɗamara wannan abin da kika yi Allah zai kalli niyyarki da ba cuta ba mugunta, dole ma ya ji yana ta taki. Allah kuma zaki ji ya tusa masa san bari yayi miki. Akwai dan akwai adalan maza kamar yadda nace akwai marasa wannan. Amma a ce ke kin manta da Allah, idan ki ya rufe gaba ɗaya, idan ki ya rufe baki da baki komai, baki da komai, ke dai burin ki ta ko ina ki nasara a rayuwarki. Ke baki san kaddara baki da ita, baki san ibtila'in rayuwa baki da shi ba, baki san tun kafin a halarci mijin naki ba, tun kafin ya zama gudan tsoka an riga an halarto gudan a busa masa rai, an riga an faɗi da ajalinsa da arzikinsa da rayuwarsa da yawan 'ya'yansa da yawan matarsa da shekarunsa, hatta abin yawan abincin da zai ci sai da aka faɗe shi, sai da aka rubuta shi, komai nashi na rayuwa littafi ne guda. Kamar yadda zaka buɗe littafin Hausa ka karanta shi, haka zaka buɗe labarin mutum wanda zai yi a rayuwa. Komai sai da Allah ya shirya maka sannan ka zo. To idan kika yaka kinga kin zama kina ja da ikon Allah ke.
Gaskiya ne.
Kina ja da abin da Allah ya shirya. Saboda haka ina kira a gare ku da ku yi wa kanku faɗa, ku nutsu, ku nutsu, ku nutsu mata, ku mai ga lamuran ku ga Allah. Ku ci gaba da tirsasa zuciyarku wannan aure a ƙarin aure, ko kuma kin yadda ta shigo saboda malamin ki ya baki labarin ba ta daɗe ba zai korar miki ita, ko ki zo ki ta binta da mugunta da tuggu. In ta yi miya ta fita ki je ki zuba mata gishiri ko kananzir, ko ba ka ake yi ba?
Haka ake, ko omo.
Ko omo, ko ka samu wani abin mai wari da aka san zai lalata abincin ka zuba. Ko ta zo ta tambaye ki ake dafa, ki sa ta dafa ɗan kaɗan a zo mutan gida ba a ci an koshi ba, saboda tana matsayin baƙuwa. Ko kuma ki sa in kuna dafa rabin kwano ki ce ta dafa kwano biyu dan ya ce ya auro almabazzara. Duk irin wa'annan ba abin da ba magani. Haka ake yi. Kun manta cewa ciwon ya mace na ya mace ne? Gaskiya na al'amari bai yi ba, kuma kuna buƙatar gyara. Akwai canji a ciki, baran masu tsafin nan da tsibbu, Hajiya Badiya akan tsibbu da masu tsafi, inda kama inda misalai ma ki dan babba mu, shi nake so ki kuma jan hankali akai.
To gaskiya kan wannan hali da muke ciki na yanzu momi, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin in kika ɗauka za ki ga a cikin rayuwar da ake yi, matan da suke cikin gida mu da muke tare da su kullum sukan zama abun tausayi, majority ɗinsu, mafi yawan wa'annan matan. Sai ki ringa gani wasu har suna gani su ce a'a, da a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai dawo, duk da an ce alkawarin Allah baya tashi, kamar suna tunanin zai iya wani wahayin ya ce matan nan da aka ce za su fi yawa a wuta, kamar za a rage wannan percentage ɗin saboda yanayin zamantakewa ta auratayya da aka dawo yanzu ana yi. Za ki ga mata su suke shan wahala, mata su ne abin tausayi. Wasu daga cikin mazan sun san yadda haƙoƙin da Allah ya ɗora musu na auren, sun bawa matan nauyi. To kuma idan muka koma mun san lallai maganar da annabi ya faɗa haka take, maganar nan abin nan ba zai canja ba. To in ka tsaya kana tunani kana nazari, sai nake gani ga baki ɗaya wallahi wannan hanyar da mata suka ɗauka ita za ta ringa kai su jahannaman nan.
Subhanallah.
Saboda mace ce za ki ga ta auri miji, sun yi aure a cikin soyayya, cikin mutuntawa da girmamawa. An zo dai an yi duk abin da aka yi har Allah ya sa aka yi auren nan. To idan ta zo Za ki ga wata haƙoƙin nan fa namijin nan bata damu ta bashi ba. Wani yana daidai gwargwadonsa, daidai abin da Allah ya bashi. Mun san mai gida shine jigo, mai gida shine shugaba. Amma kuma idan aka zo a zama na auratayya, sai ki ga macen ita take zama jigo, ita take zama kamar shugaba in macen nan ta ansa sunanta. Ita ce za ta zama mai bashi shawara, mai taimakonsa akan al'amuransa na komai, da shi za su ringa yi har Allah ya taimake su su kai inda suka kai. To amma wasu matan sai suka saryar da wannan 'yancin. Sai ta zo bata damu da rayuwarsa ba, bata damu da me yake ciki ba. Za ki ga mafi yawa wa'annan tunaninsu me za su ringa samu a hannun mijin suke yi. To ta zo ta wofintar da shi, shi daɗin aure sai dai ya ji a waje ana faɗi ai ga yanda ma aure yake, ko kuma ya ga 'yan uwan shi ba haka suke ba, ko abokai ba haka suke da mazajensu ba, da matayensu. To daga wannan lokacin kin ga zai yi tunanin yana so ya sami ita ma wannan matar da za ta zauna su gudu tare su tsira tare da ita. To daga lokacin da kuma ya fara neman wannan matar, ita kuma ta gida shi kenan ta shiga cikin masifa. Kin ga dai ba ta mai wa'ancan abubuwan da Allah ya ɗora mata. Idan ya zo ya ɗauko macen da take kyautata masa, ta san darajarsa, ta san ta iyayensa, to a nan kuma matan nan ba tsayawa za ta yi ta yi karatun ta nutsu ba. Ta gani to shi kenan, a matsala ta ita ta ja kanta matsalan nan. Wani ko ta zo ta yi mai ma za ki ga abin ba zai burge shi ba saboda da ba ta yi mishi ba. Wani kuma in ta yi saboda zuciyar imani kuma yana son ta, sai ki ga ya manta wa'annan abubuwan na baya da aka yi, an zo an zauna cikin mutunci. To wasu matan sai ki gani ba za su yi wannan abun ba. Tana azabtar da shi, tana cutar da shi, wata ta hana shi ma ya kula da iyayensa da 'yan uwansa. To kuma idan ya auri matar da ta san wannan haƙoƙin, sai kuma ta tsalle ta dire ta ce wannan matar bata isa ba. Kin ga zalunci kan zalunci. Sai ta je ta shiga, ita ce ba ta gurin boka ba ta gurin 'yan tsibbu. Sai ta zo ta farraka zamansa da matan nan da ya auro, wadda take taimakonsa. Sai ta zo ta lalata zamansu da shi. To kuma tana tunanin Allah zai batta? Kin ga Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Dole Allah zai saka mijin nan ga haƙƙi na aure da Allah ya ɗora mata bata sauke ba.
Haka ne.
Allah ya kawo masa agaji, ya kawo masa wadda za ta taimake shi, ta zo kuma ta shiga tsakaninsu ta raba su da shi.
Sosai.
Idan Allah ya yi zaman nan baya ƙarewa, ba ƙararre ba ne. Wannan mata da ya auro daga baya sai kiga ta zo ta rayu a cikin wahala da baƙin ciki. Kowa daidai da almajirin da ake aike a gidan ya san ita tafi kyautatawa. Saboda in tsaftar gida ce, in wani abinci ne, in mutuntawa ne, in a damu da baƙonsa ne da za su zo, za ki ga wannan matar duk ita take yi. Amma kuma sai ki ga a gurin mijin ita ba ta da girma, ba ta da daraja, saboda waccan ta riga ta shiga tsakaninsu. To gaskiya mata sai mun ji tsoron Allah.
ba wani
Sai mun ji tsoron Allah. Akwai irinsu suna nan da yawa. Za ki ga sai a zo a yi rayuwar ba daɗi. Kamar wannan da na ce miki, za ta zo ita take kyautata masa, kowa ya san ita take kyautata masa, amma kuma saboda tsibbu ta zo ta juyan masa da kai. Baya iya ganin me take masa na kyautatawa. To kin ga wannan ba daidai ba ne. Shi kuma Ubangiji yana jin mu yana ganin mu, shi ne alƙalin kowa. Wallahi duk matar da ta san tana yin wannan, tana bin hanyoyin nan na a samu miji a juyan masa da kai, ko ko ki mallake shi ki ce sai ke, wallahi tallahi mace tiwa kanta faɗa.
Haka ne.
Mata mu yi wa kanmu faɗa. Mafi yawa shi yasa kuke gani masifu suna damun mu. In kin ga shi kenan kin samu kan miji ba dan Allah ba saboda asiri da abubuwan da kike masa, to ke ma kina nan kin haifa. Irin su ne zaki ga 'ya'ya sun zame musu masifa. 'Ya'ya babu tarbiyya. Allah ya hana ta ma wa 'ya'yan tarbiyya, laifi 'ya'yan za su yi, amma sai ta riƙa ɓoye wa uban, tana nuna yaran nan ba su yi ba. To duk matar da take irin wannan ta zauna ta binkici kanta, ta wa kanta hisabi.
Za ta ga lallai akwai wani abu da take yi wanda Allah baya so, musamman irin zamantakewan nan ta auratayya. Sannan kuma matan da kuke shigowa cikin gidan su ma ana samun irin wannan matsalolin masu yawa. Shi yasa kike gani na gidan ba sa so a yi musu kishiya. Wa'insu matan suna sawa a ransu ai daga lokacin da miji ya ce zai ƙara aure, ai ya daina son matarsa ne ta gida, ko kuma matarsa ta gida bata iya kula da shi ba. Kin ga ai wannan yaudarar kai ne. Mace tana tare da mijinta shekara da shekaru, ita ta san wuyar shi, ita ta san daɗinsa. Ke kuma ki zo lokaci ɗaya, kafin ki shigo gidan ma sai ki je ki bi wannan ɓata garin bokaye da 'yan tsibbu. Ki ce ai ke so kike wannan mata kima da daraja da take da shi a gurin mijinta a cire masa. ‘Ya'yanta da ‘ya'yan da suka haifa da shi a cire masa ‘ya'yan nan daga ransa, a batta ita kaɗai zai ringa kallo. To kin ga kuwa dole shi ma ba za a samu zaman lafiya ba. Kuma matayen da za ku shiga gida ku ji tsoron Allah. Allah yana yi wa mutum hukunci daidai da abin da ya aikata. Sannan ku kuma iyaye na, ‘yan uwana maza, na dawo kanku. Kuma akwai ƙalubale mai dama a tattare da ku, wanda wani yawon ma da matan suke yi na neman asirin, akwai waɗanda mazan su suke sa wannan matan suke yi, kamar yadda kika faɗa. Ya zo ya yi aure, sai ka wofintar da matarka uwar 'ya'yanka, saboda kana rawar jiki, kaga ai ga sabuwa ka samu. Wannan a ai wannan an kata da sabon kaya, wannan ita ta iya girki, wannan ita ta iya kaza, wannan ita ta iya kaza, ita kuma uwar gida ka yadda ita. To wallahi mutuƙar uwar gidan nan ba mai ƙarfin imani ba ce, mai ƙarfin tsoron Allah. Daga wannan lokacin da za ta tafi ta wannan kuka, ƙawa ta gaya mata, ni fa kin ga halin da nake ciki. Wani duk yanda muke tare da shi shekara da shekaru, amma yau saboda ya yi aure ya ƙaurace mun, ya daina kula da ni, ya daina kaza. Daga irin wa'annan matsalolin da take faɗa, wata za ta ce rabu da shi, ai mun sanya za a yi maganinsa.
Haka ne.
Sai ta je ta yi abin da za ta raba shi da wannan matar, ya zo ya ga duk duniya ba abin da ya tsana irin wannan matar. Kin ga shi ya jawa kansa wannan matsala.
Sosai kuwa.
Tabbas sai mun tsaya kowane ɓangare, sai mun tsaya mun wa kanmu adalci. Mun ga menene auren nan, mu ɗauke shi lallai ibada ce. Ubangiji ya ce a yi auren nan ibada ne. A yi ibada, a duba a gani, kowa ya san daidai, kowa ya san ba daidai ba. Mu yi ƙoƙari mu cire son zuciya, mu guje wa ruɗin zuciya, mu guje wa soyayyar sheɗan. Kuma wallahi ko an miki, in dai baki da haƙƙi, ko cutar da ke yake, wallahi ba zai mutu ba, Allah sai ya saka miki. Mafi yawancin wannan matan da ake cutarwa, za ki ga 'ya'yansu ne maɗaukaka, 'ya'yansu ne abun kwatance, 'ya'yansu ne wanda za su taimaki wani ma ba shi ba. Akwai 'ya'yan da suke zama uban ma sai dai uwar ta sa su yi mata saboda irin wannan cuta. To ki yi haƙuri da wannan, Allah yana sane da ki. In ma an zo inda gangan ya miki dan ya yi amarya ya ɗauki hankali ya yi, to kar ki zo ki bi babu uku ba ko ɗaya. Ki zo ki ɓata duniyarki, ki ɓata lahirarki. Ki yi haƙuri. Haƙuri shine jigon rayuwa. Ki yi haƙuri, ki miƙa lamuranki ga Allah, ki nemi taimakon Allah. In dai kika nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ki. Amma idan kika yadda kika bi shawarar ƙawaye, a yayi aure ya daina kula ni, a zo in kai ki gun malam wani, zo in kai ki gun bokawa ne, kika yadda kika je, to wallahi Allah zai cire taimakonsa daga kanki. Allah zai baki da iyawarki, zai baki da dabararki, kuma wallahi abun ba zai yi kyau ba.
Sosai kuwa. To Allah ya saka miki alkhairi. An da fatan kun ji, kuma ina ƙara kira a gare ku ko mazajen, ku ba yara bane kuma kuna da hankali, amma na makin da ake kuma lokacin idanuwanku suke rufewa, sai ku manta mutunci da da halacci da irin inda kuka yi ta ji da ku daɗi.
halacci
Su ne matanku na farko, a kansu kuka fara sanin aure, kuka fara sanin mace, a kansu kuka fara sanin rayuwar duniya, a kansu kuka fara samun 'ya'ya, kuka fara haihuwa, duk wata albarkar duniya tare kuka samu da ita. Amma lokaci guda idan kun tashi sai idan ku ya rufe, sai idan ku ya rufe, sai idan ku ya rufe, sai ta zama ita ce mujiya, Ita ce raɓadanne, ita ce bora, kuma sannan 'ya'yanta ma su ne bora. Babban tashin hankali sai ka ga namiji ya zo a nema oyoyo, sai ya ɗauki 'yar wannan, ga 'ya'ya kansa ɗaya sun taho dugui dugui, sai ya ɗauki 'yar wannan sai ya ɗaga ya jijjiga ya oyoyo, wacce kuma sai ya daka masa tsawa ya ce ya koma. An yi wannan ba so ɗaya ba so biyu, mun gani wani, mun ji labari wani kuma mu ga ne ba ciwo ba.
Ni sai yanzu ma da kika yi zancen na kan katse ki na tuna.
Eh.
A satin can rana ina ga ko Talata ne, sai wata mata ta zo da yaronta. Ina aji sai aka ce yaron nan ɗan aji na ne. Na zo. Muka ɗauki rijista aka duba, ashe shi yaron saboda baya zuwa ne aka yi masa demotion. Ya kamata ya shiga aji uku, aka mai da shi aji biyu.
Na secondary.
Eh, waccan malama ajin ta duba ta ce ba ɗan ajinta ba ne. Ni sai ya zo na gani, to ashe bai ma je an sa sunansa a rijista ba tunda kwanan nan ya dawo. Na ce ya aka yi nan dai muka yi mai faɗa, na ce uwar to shi kenan ya je. Kullum na ce masa in ya zo makaranta ya zo ya gaishe ni in tabbatar ya zo ma. Sai ya ce to shi kenan. Uwar ta tafi, muka yi sallama, na karɓi nambar wayarta, sai na kira shi staff room, sai muka zauna da shi, ina mai nasiha. Na ce yanzu kai wannan daɗi ne ka taso da babarka kaza kaza. Wallahi yaron kawai sai ya fashe da kuka, sai ya fara kuka. Sai na ce to me abun kuka? Sai ya ce, na ce ina babanku? Sai ya ce yana gida a zaune. Na ce to me yasa sai ita za ta kawo kuɗi?
Shi makaranta.
Sai ya ce wallahi ma ƙarfin zuwanta cewa yi mun ɗaukan masa kuɗi. Ya ce mu baya kai mu makaranta sai dai 'ya'yan waccan.
La ilaha illallah.
Ya sa su a makarantar kuɗi. Mu kuma shine ta zo ta sa mu a ta gwamnati tunda ba a biya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce to yanzu kai wannan bai ishe ka abin tausayi ba?
Bai ishe shi ishara ba.
Bai ishe ka ishara ba? Na ce dan Allah dan Annabi ka tsaya ka yi karatunka. Ya ce in Allah yadda malama. Ya ce yanzu in na tashi na je Islamiyya, wai ta samu ɗan sana'ar da take ta haɗa mai yar tireda a ƙofar gida idan kai ya ringa yawo. Na ce ka yi haƙuri, ka tsaya ka nutsu. Na ce in Allah yadda kai za ka zama duk gidanku sai ka riƙe su. Ka daina fashin makarantar nan. Wallahi yaron nan ya bani tausayi. To kin ga irin wannan menene amfaninsa?
Ni kaina ba ke ba yanzu jiki.
Menene amfanin irin wannan? Kin gani jiyau ce ba ganau ba. Ni na kes ɗin yaron ma. To
kuma irin wayannan ma yanzu kamar yaron ki kula da shi, in ma na abu ne ba shi da makaranta ba, tunda muna da foundation. Harkar taimakon tafai da me duk zaki ringa iya mana magana.
Gaskiya.
Wanda foundation din mu sai mu ringa duba shi dan dai a tsaya a yi Eh, to yanzu dan Allah dan Annabi maza, wannan wace irin adalci ce?
Insha yayi karatun.
Idan ka san kana da wannan matsala, ka tsaya kai wa kanka karatun ta nutsu, ka duba ka ga meye matsalar ka a gidanka.
To
Me kake yi baka samun nutsuwar zuciya? Me kake yi Allah baya riƙe maka neman ka? Me kake yi Allah yake sa kullun cikin jarraba kake? Me kake yi kuɗinka kaga albuzukiyarka ba ta albarka? Wallahi tallahi irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Wallahi irin waɗannan abubuwa ne na rashin adalci da rashin gaskiya. Kamar yadda mace in tana yawon malaman nan, tana tsibbin nan, malaman tsibbi da bokayen, tana irin waɗannan abubuwan, za ku ganta kullum a tambaɗi, buƙatar ta ba ta biya, cikin bakin ciki.
cire mata nutsuwa. Ya hana ta
In ta toshe nan ta ganan ya bullo mata, haka za ta kasance a rayuwarta ta kare Haka ya ta zama mata masifa.
mata masifa. Wallahi.
Su kansu yayin da ka fifita wannan masifa za su zama maka idan har ba za ka haɗa su kai adalci ba.
Gaskiya ne.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ya kamata mu haɗu mu gyara, mu haɗu mu duba. Kuma sannan wanda ya san suka san suna irin wannan su yi haƙuri, su mai da hankalinsu ga Allah, su yi ta istighfari.
Wallahi.
Ku yi ta istighfari, kuna addar Allah ya shirya muku zuciyarku, ya ga abin da kuka yi na tuba. Idan ka san ka ne wa iyalin ga ko kana da matsala da ƴaƴanka irin wannan, ka kira su ka neme su gafara, ka rarrashe su.
Wallahi.
Idan ma wata mata ce take maka wani maganganu a ɗaka, ka gaya mata ni bakin ga auren ki ne auren ta ne.
Ana duk ɗaya ne.
Ko da a sa bata maka take abin da zama haƙƙi na ciyarwa da shayarwa, shi yasa ka fifita waccan ita a bata. Ai ce aka yi abin harkar rayuwa ko wata buƙata ta personal ko ka kyautatawa wadda take kyautata maka, zaka iya mata a ɓoye.
tafi
Amma dukkan abin da zama haƙƙin aure ne, shi aure ba a zama da shi a cewa ba za a yi wa mata wani abu kamar yadda mace za ta ce ba ta iya biya mijinta buƙata ko ta masa abin da ya kamata ba, wanda yake haƙƙinta ne a kansa.
Sannan idan kuna ganin asiri ne yake cin ƙarfin ku, kuma ga lamuran ku ga Allah ko mazajen, a zakar ɗin nan an ba da shi, faɗarsa ake, malamai faɗansa suke. Idan an yi sallar asuba a yi, in an yi sallar la'asar zuwa magrib a yi, domin neman tsari daga dukkan sharri. Shi yasa ake son a yi ta lazumin muka, ana kiran Allah ta ko ina da neman tsari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan ka riƙe ta. Tsari da kai da ƴaƴanka ku ta ko ki riƙe take da ƴaƴanki, dan kishiyoyin ma da sharrin su.
Kai.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ai tayinta. Kuma kai ta addu'a Allah ka gya ni dai ina da wani hali wallahi in na ga sai in ga ne wani abu sai in ci Allah ka shirye ni. Ni kadai kira wallahi alazim, ni kadai kiran kai na shirya nake.
To ai shine daidai.
Allah ka shirye ni, Allah ka shirye ni, Allah ka dora ni akan matafarki ba daidai. Kamar sun ba tufa ka nake yi ni kadai, kuma wallahi ni ban ga abin da nake ba misali, amma dai kullun ƙara neman shiryar Ubangiji nake.
Shirya kake To ai ita ce daidai.
Da fatan za a ji abin da muka faɗa kuma za a yi amfani da shi. Allah ka ganar da mu baki ɗaya. Allah ya shirye mu. Allah ka ba mu ikon cutar abokan zaman mu. Dukkan wasu ma'aurata mata kuma za da suke da wani dan ali, Allah ka shirye su, ka ganar da su, ka dora su kan tafarki madaidaita. Allah ka ba su ikon kula da haƙoƙin juna matan da mazan. Allah ka daidaita al'amura a sa a zauna lafiya. Allah ya ganar da su baki ɗaya, ya ganar da mu baki ɗaya. Ina ganin lokaci ya mun dan makara, za a fara turo sako. Masu turo saƙonni za ku masu son magana ko su ga mu za su iya bibiyar mu ta shafin mu na Instagram Real Anti Baby, ko Facebook Umma Suleiman Yan Awaki, ko Twitter Umma Suleiman Yan Awaki, ko channel YouTube ɗinmu Sirrin Mata na Anti Baby. Akwai kuma website ɗinmu www.sirrinmata.com. Sai lambobin waya da Hajja Badi'a ta faɗa, sannan kuma ta fara karanto mana tambayoyi.
Yawa, domin namba wayar da za a nema ita ce 08028586967, 08028586967 shine 080 2858 6967. Wannan ya ce, salam malama, me yake sa mace ta ji ta tsani mijinta?
To.
Alhali yana iya bakin ƙoƙarinsa.
Haka ne. To ina ganin wani lokacin ana iya sihiri ka ji haka, wani lokacin kuma Jinnu, wani lokacin kuma mijin yana iya ƙoƙari, to akwai zamantakewa ta ɓangaren auratayya, irin mazaje da ba sa iya kula da matansu ko a shimfiɗa ko ba sa ɗauke musu, duk wannan yana kawo tsana.
Jinnu.
Idan kuma duka ba wannan ba ne, to lallai ki tuhumi kanki, mai ga ki ta addu'a, sai dai ko idan jinnu ne, in dai ba wani abu ba ne, in dai ba irin a ce ko sihir ko kuma irin rashin biyan buƙata ba, to sai dai ko a ce jinnu. Allah ya sauke.
Amma wannan ta ce, salam malama, Allah ya miki kyakkyawan sakamako. Wallahi girman kai ne da rashin kishin kai yake hana su tsafta a gida.
Mata kenan. To kuna ji mata, da fatan za ku yi zuciya masu irin wannan halin su gyara. Da tsananin tsabaken kazanta kai da rashin shine rashin sanin ciwon kan kai magana a dunkule. Allah ya ganar da su.
Amma wannan ya ce, salam, fatan alkhairi a gare ki malama Umma, Allah ya kai ki gida lafiya, daga Almustafa Muhammad.
To mun gode ƙwarai Malam Almustafa.
Wannan ya ce, Allah ya taimaki malama, wallahi ni da matata mun farka daga baccin da muke yi dalilin wannan shiri naki. Hakika kin taimaki rayuwarmu, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi ya albarkaci zuri'arki.
To amin ya rabbul alamin, mun gode.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malama, Allah ya saka da alkhairi. Nan Allah malama ina bara addu'a ki, ni budurwa ce. Wallahi malama miji na gari nake nema, ki taya ni da addu'a.
To Allah ya bada miji da gari, ya bada salihi adali mumini, ke ma kuma Ubangiji Allah ya sa ta garinci, Allah ya hada nagari da nagari.
Wannan ta ce, salam, Allah ya mai da malama lafiya. Ni tambaya ta a nan shine ina so na zo ofis ɗinku amma ban sani ba, amma kamata ya yi ku ba da nambar wayar ofis ɗin naku.
Wannan fa shine bunono din, kuma ai a lambar waya kika turo ko ka turo saƙon na da zaka neme mu, kuma ofis ɗin mu a Khairat Plaza yake, Gwarzo Road number C4.
Shine. Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce, shekara ta 21, ina son aure, amma na sami miji, amma 'yan uwana sun ce inda yake ƙauye ne, kuma wallahi ina son shi, shi ma yana sona, don Allah ku taya ni da addu'a, na gode.
To shi aure ina ne baya kai mutum?
To.
Ba inda aure baya kai mutum.
Kuma wannan da kuka faɗa ma kun yi wannan ba ku kyauta ba. Tana son mijinta, yana son ta, shi arziki ai na Allah ne, balantana ya ce yana da komai, kawai dai dan wannan ne. Dan haka ku yi haƙuri, ku san abin da Allah ya ɓoye ba. Idan kuma kuka ƙi kuka hana su, kun ga rabo ko wani abu zai iya shigowa cikin al'amarin, Allah ya kawo da wani. Dan haka dai a yi haƙuri, dai an duba an ga asalinsa, an tabbatar kuma da sana'arsa zai iya riƙe ta, ai ko ina ne aure yana iya kai mutum.
Wannan ta ce, assalam, Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi. A halin da nake ciki da mijina, yana waya da wata. Na ce ya aure ta, ya ce shi ba aure zai yi ba, ya zan yi?
Sai ki ta addu'a. Ki ta addu'a, idan waya ba ta alheri yake yi ba, Allah ya raba cikin sauƙi, ya sa su daina, ya ganar da shi. Idan kuma auren zai yake ɓoye miki ko baya gudun son ɓacin rai, ki da ta addu'a, abin da ya zo miki Allah ya sa ya zo miki da sauƙi.
Wannan ta ce salam, ya ce salam, fatan alkhairi. Ni ina da mata amma ba ta kwalliya, meye shawara?
To in ba ta maka kwalliya ba za ta yi ba ta kyauta ba. Duk namijin da ba zai kwalliya ba, gobe yana ganin kayan sha'awa yana siyo miki, kin gani ai gaba denawa zai. Kuma ko dan ki ja ra'ayin mijinki, in ya fita ya gaba ta mace da zai gani ta burge shi, ki yi kwalliya, duk abin da zai gani a waje yana da shi a gidansa. Sai ki zama sita, ki zama tamfarɗe daidai da goma a gurinsa, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan ba abu ba ne a ce mace ba za ta yi miji kwalliya ba, ta kyauta ba. Da fatan za ki ringa yi masa.
Wannan ya ce salam, don Allah malama ina da matsala, ki taimaka min na haɗu da ke don Allah.
Shikenan? Ya neme mu a waya, lamba waya da aka bayar yanzu.
Wannan ya ce salam malama, ina neman shawara a gunki. Mijina mace ce, mijina yana ƙaurace min, baya bani haƙƙina na aure. Tun bayan haihuwa ta yau kusan wata 4, wai dan kar na kuma samun rabo da za a kuma haihuwa, har cewa yake sai ya san hanyar da zan daina haihuwa in har ba zan yi tsarin iyali ba. Ni kuma wallahi malama ba zan iya ba, shine sai ya wata 2 zuwa 4 bai bani haƙƙina na aure ba. Na zauna da shi mun yi magana, amma ya nuna min ba damuwa, amma ban ga alamun canjawa ba. Har cewa na zan faɗa wa iyayensa, amma shiru. Malama ki ban shawara.
Wannan ina ganin da wata matsala, idan kin ji mu ki neme mu a waya, muna so za mu yi magana da mijin mu ga idan da shawarar da ya kamata mu ba ku.
Wannan ya ce salam, ta ce Allah ya taimaki malama ya sa aljanna makoma. Malama mu biyu ne a wajen mijinmu. A da na sha wahala, amma tun da na fara jinki komai ya yi sauƙi. Yanzu sai ya siya mana abu ya bani na ci halak, na ci halak ko.
Sai ya sai musu abu ya bata ta ci, amma tana nufin ba zai ba aboki ya zama ba, ta ci halak.
Ina neman ƙarin bayani.
Idan ya baki duk abin da mijinki ya ga miki kace kin ci halak, amma kuma idan bai ba aboki ya zaman ki ba, wannan kuma shi laifinsa ne ko? Saboda haka ki dai abin babban taimakon da zaki shine ka ringa bata wance ka bata. Ya kamata ka ringa kyautata adalci wa in ka ne zaka ga Allah yana ƙara ba kyau. Irin kaza kaza, in ya kaki ma wani abu ma in ya ce ki sai ki ce to a raba biyu a bata rabi. Idan zaki haka zaki ga ci gaban da zaki samu a rayuwarki, zaki ga yadda Allah zai miki. Kai kuma da fatan zaka ji ka canja, nan ba adalci ba ne.
Wannan ya ce daga Usman, don Allah mutane su ringa mutunta daraja aure. Rashin kamun kai shi yake kawo a shigo da abin da ba shi kenan ba, a cutar da gida, a tashi lafiya.
To wannan magana ce ta a dunkule. Da fatan ma marasa kamun kan za su ci gaba da idan ban fahimci ma me yake nufi din ba.
Wannan ta ce, ya ce salamu alaikum malama, ina fatan zaki ba mata shawara su daina yi wa maza wulaƙanci in sun nemi su kusance su.
To wannan ba yi ba ne, bai kyautu ba. Da fatan za su yi, mun faɗi wannan, mun faɗi wannan, mun faɗi. Da fatan za su daina. Amma mata da ta tsira ma sai dai a mata, idan miji ya ga zai shiga wani hali, za a shiga rayuwarsa, ko ya ga zai damu ko wata larura, sai ya ƙara aure.
Wannan ta ce assalamu alaikum anti Umma, makarantar ki nake son shiga. Dan Allah a ina take ranar, yaushe ake yi, nawa ake biya? Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Counseling ne, mutum yana so shi kaɗai ma ya waya sai a gaya masa. Muna cuku-cuku dai, ba mu gama haɗa makarantar da za mu ringa tara mutane ba. Amma personal mutum yana so yana zuwa duk training da yake buƙata za mu bashi.
Wannan ta ce salam malama, ine muku fatan alkhairi. Malama, mijina ne ya sake ni, ban yi idda ba, ya ce min ya mai da ni.
'Yan uwana suka hana na koma, shine muka ci gaba da mu'amala ta aure. Yanzu shekara 3 kenan gashi na samu ciki. Ya ce ba zan zubar ba, ni kuma ina tsoron 'yan gidanmu. Malama, a bani shawara.
Gaskiya na rashin adalci ne.
To.
Tun da aka ga ki sakin ki shekara 3, kuma ke ma kenan kina son mijinki, iyaye su hana. To ba wata shara ta wuce kake zubar, kuma ki nuna musu kin samu cikin nan. Kina nuna musu ma kina da cikin, ko sun ki ko sun wannan, za su ce ki koma. Tunda an san kin san dai dan nan ba wannan ba ne, mijinki ne, kuma ya ce ya mai da ke. Ki bar cikin ya fito, in ya fito ko ki gaya musu, ko kuma in ya bayyana suka gani suka tambaye ki, ce ai mijinki ne ya kira ki kin ji. Wannan ba wani abu ne, kake damu ba, kuma abun kunya ba ne in dai kin tabbatar mijin naki ne.
Wannan ta ce, assalam mama na, dan Allah ki taimaka min, ina fama da warin baki, ga kuma ina da jin wani ƙulli ta cikin mama na duka, sai kuma a ɗayan sai kan maman yana shigewa daga ciki. Dan Allah yana da wata matsala ne? Dan Allah ki taimaka min, daga yarki.
Ta ɓangaren warin baki, ina ganin an tsafta, akwai abubuwa da muke faɗa na warin baki, kuma ba wani abu ne, irin su wanke bakin nan da sauransu. Amma ta ɓangaren mama da kullutu da me, wannan asibiti za a je. Ni dama duk wanda zai tambaye ni me maganin mama ko me, ba na faɗa gaskiya, saboda za a je a yi gwaje-gwaje a tabbatar da mama irin ciwon nono ne. Gashi an ce kan yana shiga, ki ƙoƙari ki je asibiti, shine babbar shawarar da zan baki, ki je ki ga likita.
Wannan ta ce, salam, ina muku fatan alkhairi. Malama, mijina ne ya ƙaurace min har shekara. In nai mai magana sai ya ce ƙafarsa ce take ciwo, kuma sai ya kira wasu matan a waya a ɗakina. Na gaya wa iyayensa sun ce in yi haƙuri, ni kuma ina cutuwa, don Allah a bani shawara.
Gaskiya bai kyauta ba, kuma iyayen ma kamata ya yi man magana, ba su yi haƙuri ba.
kamar ba ilimi?
Kamar ba ilimi, in kuma ki suka ƙi, ke ki je ki wana ki kusan a san da yadda za a yi. Dole wani ana buƙatar haɗuwar iyaye, in ba shi lafiya ne ya faɗa a nema masa magani, ko ba haka ba ne, ko ya nemi magani. Dole iyaye su shigo cikin wannan maganar. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, salam malama, ni ma haka ta faru da ni. Wallahi malama, kishiyata ta raba ni da mijina, kuma ba ku da ta ce wannan ban gane ba.
Magani ita ce wannan. Malama, ni ma haka ta faru da ni. Wallahi malama, kishiya ta raba ni da mijina, kuma da ta je gurinsa ya faɗa ya ce tun da ya yi wai gurin boka ta je. Gurin boka da ta je gurinsa ya faɗa ya ce tun da ya yi wannan aiki bai samu kwanciyar hankali ba. Ya sami yayata ya faɗa mata, shi bokan. Kuma yara na biyar, boka ne ya je sami yayar ya gaya mata cewar shi ya raba wance da mijinta, kuma yaranta biyar, kuma mijin shi ma ya san haka, ya san bokan ne ya aikin, amma ba zai iya komai ba sai da ta yi da shi.
Ya billahi.
To kun ji abin da muke faɗa. Ubangiji Allah ya gane da mu ya shirya. Ki ta addu'a Allah ya karya shi mamijin, Allah ya karya abin da yake jikinsa, Allah ya gane. Mata dai ƙalubale gare ku, billahi la ilaha illa huwa, duk wacce ta yi wani ba ta gama da duniya lafiya Mai shiga tsakanin aure dan tana matsayin kishiyarki.
ba ta gama ba.
Allah ya ganar da mu ya shirye su.
Wannan ta ce, salam malama, dan Allah a ban shawara, na kasance ina son na auri wata yarinya, amma yanzu sai in dinga jin ina zarginta.
Aure da zargi baya yiwuwa, in dai da zargi ka haƙura, shine ƙarshen magana.
Wannan ya ce, salamu alaikum, don Allah a faɗa ina adireshin ku yake a Kano.
To muna wannan Gwarzarat, opposite NYSC Sakatariya, cikin Khairal Plaza, number C4.
Wannan ta ce, salam malama, ni ya ce malama, ni dai matata ta warke yanzu sumun, daɗinta da nake ji kamar sabuwa, na gode.
Alhamdulillah, an gode wa Allah.
Wannan ya ce, salam, ina miki fatan alkhairi malama, ina neman shawararki. An sa min ranar aure, amma sai faɗa miki da mahaifiyar yarinya, ki bani shawara. To.
To.
Sadaka kuma.
Da surka, to me yake haɗa faɗan? Kin ga ba za mu san meye dalili ba, amma dai ko me bai kamata ka tsaya kana faɗa da surukarka ba. Ka nemi mu ta waya mu ji meye dalili ya aka, idan da mu iya shiga cikin mu sasanta ne sai mu shiga, amma neman ta za mu yi surukar sai mu, amma kai ba girman ka ba ne ba kuma wannan ba ne a ce kana kula, kana je kula ta kuna yi. Allah ya sauke.
Wannan ya ce, salam anti baby, ina da mata. A duk lokacin da wani ɓacin rai ya same ta, to duk farin cikin da nake yi a ranar sai ya gushe. Don a kaina za ta huce, ko ba laifina ba ne, ki bani shawara.
Saboda rashin hankali irin nata.
To.
Bata kyauta ba.
Gaskiya bata kyauta ba, wannan ba matar kirki bace. Da fatan za ta ji, za ta gyara, ta daina. Yawwa, da fatan za ta gyara ta daina, kuma za ka iya haɗa mu da ita.
Wannan ya ce, "Salam Anti Baby, na ji daɗin wannan faɗakarwar, na tuba yanzu na daina, ni saurayi ne, a tashi lafiya." Ba ma sai an faɗi ma sai an faɗi sunansa ba.
Ina jin istimina'i yake. Allah ka ƙara shirye da mu, ka ƙara Ganar da mu baki ɗaya.
Wannan ya ce, "Anti Baby, ina miki fatan alkhairi. Wallahi Anti Baby, ina cikin tashin hankali kuma ina buƙatar taimakon ki ni da mijina. Wallahi babu zaman lafiya. Wallahi ni dai tunda Allah ya sa na san shi tsawon shekara 10, wallahi ba mu taɓa zaman wata ɗaya lafiya da shi ba.
To.
Kullum haka nake rayuwa, kuma da sanin idan na tafi banda inda zan je, shi yasa yara na bi da shi ga yawan aure-aure, kuma idan zai wulaƙanta ni baya duba ido ya raga mu. Wallahi haƙuri na ya ƙare, ko da ban da gurin zuwa na san na Allah ba sa ƙarewa, ba zan wulaƙanta ba. Ya san shi ne wanda ya musuluntar da ni, amma hakan bai sa ya raga mun ba. Ran nan ina wanki sai na ji hirarki a rediyo, shine na ga kina daga cikin waɗanda nake buƙatar taimakonsu, kuma matsala ta baya bari na fita ko da kuwa mutuwa aka yi. Na rasa yadda zan yi, amma kuma sauran da shike musulmai ne dama 'yan uwansa baya musu Baya musu irin abin da yake mu.
Sauran matan nasa kenan. To ake ma musulman ce, tunda kin riga kin musulma, kin musulunta, kake yadda ki kuma cewa sauran da yake musulmai ne, tunda ke ma kin zama musulmai, kin musulunta, in Allah ya da cikin musulunci zaki mutu, kuma cikin musulunci zaki gama rayuwarki baki ɗaya.
Shine.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Gaskiya bai kyauta ba. Idan ni ce ma zan fitar da ta akan dukkan matan, kuma zan gaya matan cewar abin da yasa nake janta a jiki ga abin da isa, kun ga ta musulunta, kar ta gaban wannan. Zan nuna wa matan santa, su ma su koyi santa, su koyi kula da ita albarkacin musuluncin da ta shiga, domin ta shaida cewar musulmai ga kyakkyawan halin su gana.
Karamci ne.
Amma ka zo kana irin wannan yanzu, dan Allah dan Annabi me kenan? Ina miki nasiha, karki yadda ka zuciya ki taraya miki cewa wata ran zaki ce kin gaji da musulunci ko zaki bar musulunci, tunda Allah ya riga ya miki rahaman musulunci, ya sa kin ɗanɗana daɗin musulunci, ki kasance cikin musulunci, insha Allahu ba za ki taɓa tagayyara ba. Da albarka Annabi Allah zai ci gaba da kula da ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan kin ji mu akwai maganganun da zamu yi, insha Allahu ki neme ni ta lambar wayata. Allah ya warware miki dukkan matsalolinki.
Wannan ta ce, "Salam, ina ya ce ina da matata ta ƙi zama a gidana. Na yi biko, na yi biko, ta ƙi dawowa. Tana so na, ina son ta, sai mu haɗu, ina son ta, sai mu haɗu lokaci lokaci mu yi jima'i. An ce dole sai na kama mata gida a garinsu, kuma ni ba ni da halin yin hakan, kuma gidan da take a gidana ne a garinmu. Don Allah a ba su shawara su tausaya mun, ta dawo ni da ita, ta dawo ni da ina da yanda zan yi in kama mata gidan, ina son ta sai in kama mata. Kuma ga yara, ina so in samu nutsuwa in ɗau ɗawainiyar yara na da ita."
Allah sarki.
Kai.
Allah sarki, kai jama'a.
Kai.
To kin taɓa ganin da aka yi haka?
To. Aure a titi?
Aure da muka maganan nan, eh, ina ne ba zai kai ba, kuma sai sun haɗu su biya buƙatar su, kowa ya koma inda yake.
To.
Kin ga wannan ma ba ita ce take ba, iyaye ne.
Iyaye ne.
Gaskiya ba a kyauta ba, ba a kyauta ba. Shawara ta ƙarshe da zan baka, idan iyayen sun ki, ita ma kuma idan ta ki, tunda za ta iya tahowa ta zo in ta ki, ko kuma ta wata tunda ya ce ta ki, ita ce ba ta so, kawai ka samu wannan gida naka ka ƙara aure ka saka wata. Ita sai ka ba su lokaci, lokacin da suka shirya dawowa sai su dawo. Amma sai an kuma yin maganar, an tagaza, an tagaza, an ga ta sai ka nemo wa kanka mafita da ƙarin aure. Allah ya kyauta.
Wannan ya ce, "Salam anti, matata shekaran mu 12, amma ban taɓa jin daɗin aure ba. Ita ma ba ta sha'awa, ba ta kawowa, kuma idan ina kusantar ta zafi take ji. Daga Fani Sauƙi, huta lafiya."
Allah ya sauke, a nemi mu a waya.
Wannan ya ce, "Salam Anti Baby, Allah ya ƙara kare mana ke, Allah ya wuce miki gaba. Anti Baby, ki kiyaye. Oh, Allah ya kiyaye ki daga sharrin masu sharri, ke da mai karanto miki saƙo, Allah ya kare ku, amin.
Amin ya rabbal alamin. An gama? To alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah.
Iya wanda Amin.
Masha Allah, kullu ni'matu min Allah. Allah mun gode maka. Da fatan za a yi amfani da akabin da muka faɗa kuma za a ji.
Akan wannan maganganu ta halayen mata masu shirka da burin shiga tsakanin abokan zamansu da mazajensu, su ga lallai sai dai sun zama su ne na gaban nan. Halinki idan kika so, halinki zai sa ki zama on top star. Idan kishi yake ma halinta haka ke, sai a haɗa agoga kowace ku ga miji yana nan nan da ita kamar me. Amma a ce sai kin danne abokiyar zaman ki, ke kaɗai ke ce mace, ke zaki danne ita ta zama bora, ta wulaƙanta, ta zuzarta, shine babban burin ki. Wannan idan kika haka bai kyauta ba, kuma Allah yana jin ki, yana ganin ki, kuma ba zai bar ki ba wallahi. Domin me ake cewa, ita gaskiya ƙarya ba ta tsaho, karewa take, gaskiya ce da mammiya. Kuma duk abin da zaka gina shi ka gina shi akan turbar gaskiya. Ko kuma mazaje, ku ringa kula da irin zamantakewa ku da ya kuke ba iyalanku haƙƙin su. Sannan ku ringa kula koma da su matan yadda ba za su yi tunanin wani abu ba, ko da kishiya ce ko wani abu. Ku ringa ba kowace kishiya, ku ringa ba ta haƙƙinta, kuna kula da ita, domin kawai ta tunanin yin wani abu. Kowace da na san cikakken imani, idan har kin cika mai cikakken imani, kin cika mai tawakkali, duk wulakanci da mijin ki zai miki, in zai auro miki mata uku lokaci guda, ba zai sa a ce ki kauce hanya ba. Da fatan Allah zai gane da mu baki ɗaya. Ubangiji Allah zai daidaita halayen mu, ya ci gaba da dora mu kan tafarki madaidaici. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shirin, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda ta taimaka min Hajja Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Ina maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo, a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubu salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa.